Bismillahirrahmanirrahim. Zulfa, babi na 34. Wasu zafafan hawaye ta share tana kallon silin ɗin ɗakin. Ta kalli Rufaida ta ce, yanzu haka rayuwa ta yi da ni? Lallai ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Kukan da nake yi kuka ne na cutarwar da na yi wa waɗansu bayan Allah. Cikinsu akwai wacce ba ta cikin duniyar ma baki ɗaya. Na yi abubuwa da dama a rayuwata. Na shiga cikin ƙungiyoyi da dama. Akwai ƙungiyar da na shiga har cikin da ke jikina sai da na ba su halak malak. Saboda son duniya. Wai ni kada a yi min kishiya. Sai dai na manta da cewa shi Allah yana tsara komai yadda ya so ne, a kuma duk lokacin da ya so. Yanzu gashi na kori wata da ƙarfi da yaji wacce na yi wa asirin da duk inda take yana binta. Idan kuma tana kabari ne to tabbas duk ran da ta samu lafiya kaina abin zai dawo. Da sauri Rufaida ta kalle ta sannan ta ce, Umma, wai me kike son sanar min ne? Suwa kuma kika cuta har haka? Share hawayen da ta yi sannan ta ce, kishiya ta mahaifiyar Zulfa ita na cuta, wanda ni a lokacin nake ganin kamar ba ta da wayo, ni ce mai wayo. Sai dai tun kafin a je ko ina alhakinta ya fara bina da kuma na yaranta waɗanda na cuta. Sai ta fashe da kuka, tsanar kanta kawai take ji, bata ma san me za ta kira kanta ba, macuciya ko kuwa azzaluma. Rufaida ta zaro ido waje ta ce, na shiga uku. Hajiya, kina nufin dama ke kika kashe ta? Sannan ɗanki wanda ya zo babu rai, autanki shi ma ke kika yi sanadinsa? Kallon ‘yarta ta yi sannan ta ce, eh, ni ce na yi sanadin komai Rufaida. Ban san me zan je in faɗa mahaliccina ba. Rufaida, ni dai ba uwa ta gari ba ce. Na kasance mai son zuciya. Na kasance mai yanke hukunci cikin jahilci. Rufaida, ko da ban tashi ba ina son ki faɗa wa ‘yan uwanki wannan labarin. Sannan su dinga yi min addu'a idan sun tuno ni. Da sauri ta tashi tsaye sannan ta ce, Hajiya, tabbas idan ba don uwa uwa ba ce to da tabbas a yau ɗin nan zan canja ki. Saboda kamar yadda kika faɗa ke baki cancanci ki zama uwa ba. Sai dai duk abin da kika yi ba zan taɓa canja ki ba. Kuma wannan labarin naki ya ƙara sani cikin da na sanin duk wani abu da na yi a baya. Ina roƙon Allah ya yafe miki abin da kika aikata. Rungume mahaifiyarta ta yi tana kuka. Ita ma tana taya ‘yarta suna ta kuka, kowa yana tunanin abubuwa da dama a zuciyarsa. Surayya ta ce, wallahi daɗi, duk abin da Anti Fati ta faɗa akan Anti Zulfa wallahi ba haka ba ne, sharri suke yi mata. Kuma daɗi, kai baka yi bincike ba har aka saki Anti Zulfa. Da sauri MD ya kalli ‘yarsa ya ce, ke Surayya, kin tabbatar da abin da ke faɗa min gaskiya ne? Ta ce, daɗi, ban taɓa yi maka ƙarya ba, kuma bana so in fara a yau. Shi yasa kafin in zo wajenka sai da na tanadi shaida ƙwararru sannan na taho zuwa wajenka. Tana juyawa ta kira sunan Lantana da Baba mai gadi. Suna zuwa duk jikinsu a sanyaye suka tsugunna suna zubar da hawayen nadamar abin da suka aikata. Lantana ta ce, hakika Alhaji mun cuci kanmu. Ban taɓa tunanin abin da nake daidai ba ne ba. Ban taɓa tunanin abin da nake ba daidai ba ne ba. A duk ranar da na aikata wani abu daman ina sanyawa a raina ba daidai nake ba. Alhaji, na san za ka yi mamaki idan na faɗa maka garin sanya wa Zulfa guba abinci ne ‘yata da ke zuwa waje na ta ci ta samu matsala a mahaifarta. Ban taɓa faɗa wa kowa komai akan hakan ba. Don duk in ɓoye sirrin Hajiya Fati. Sai dai ɗan adam ba a iya masa. Don kuwa akan ciwon ‘yata har sai da na koyi sata, alhali kuma ba halina ba ne. Na saci gwal ɗin Hajiya Fati, to fa shine da ta kama ni ta ce wai za ta tona asiri, wai na zo sanya wa Zulfa guba ne ‘yata ta kamu da cuta. Na zaɓi da in faɗa ne saboda ta bani mamaki sosai. Ashe ba a yarda da ɗan adam har haka. Shine na samu Surayya har gidanku na faɗa mata komai. Sannan baba mai gadi ma ya faɗi komai don ya tausaya min sosai. Naushi ya kai wa iska, hankalinsa baki ɗaya ya tashi ya goge hawayen da suka cika masa ido. Bai ma san da bakin da zai baiwa 'yar marainiyar Allah nan Zulfa haƙuri ba. Tabbas ya cutar da ita da ya kasa bincike bisa doro na gaskiya. Bai ƙara sauraron su ba ya wuce gidansu kai tsaye. Hatta hularsa ta aiki cire ta ya riƙe a hannu. Yaransa na kiransa amma bai ma saurare su ba. Tafiya yake yana haɗawa da 'yar sassarfa. Yana zuwa gidan ya tarar da ƙanwarsa Fatima Na waya da Ammi tana kuka, tana cewa, "Ammi, ki yi haƙuri, sai ki dawo ko baki amso rubutun ba. Anti Zulfa sai nishi take, kuma wallahi na ga wani abu na fitowa amma na rasa yadda zan yi." Ai ba ƙarasa jin me za ta ce bai ɗakin da gudu, duk da bai ma tantance a wani ɗaki take ba, dan tunda suka rabu iyakarsa falo. Yana son shiga ɓangaren da ya tabbatar matarsa na nan, amma Ammi ta hana hakan. Dan yanzu ba ta sakar masa fuska baki ɗaya. Ko kafin gaskiya ta bayyana, Zulfa na ransa, kuma a kulli yaumin hankalinsa da gangar jikinsa duk tana kansa, kuma yana so ya tambayi lafiyarta amma ba fuska. Sauƙin sama ɗaya da ya yi tafiya sai da ya yi wata 4 sannan ya dawo. To shi yasa ya samu sauƙi tunda baya garin ma baki ɗaya. Nishi nake sosai har na fara ficewa a hayyacina. Ga kuma kan ɗan na fitowa, amma na rasa yadda zan yi. Da sauri ya shigo tamkar an je hosa. Duk da ina cikin wani hali ban bari na saɓa wa mahaliccina ba, tunda ni ba matarsa ba ce. Wayata na ɗauka na kira Ammi ina kuka da kiran sunan Allah. Ashe ma a lokacin ta shigo gidan, ai bata san lokacin da ta yadda jakarta ba ma akan hanya. Masu gadi na binta da jakarta suna cewa, "Hajiya, kin yadda jakarki," amma bata ma san suna yi ba. Hankalinta na can kan Zulfa da ta barta cikin wani hali. Yanzu ma haka ta je amso mata tofi ne wajen wani malami da ya ce ranar da cikin ta kai wata 9 a bata ta sha. Amina shiga ta iske ni, hannunsa na samun cikin Zulfa yana tofa mata duk addu'ar da ta zo bakinsa. Daga shi sai singlet, riga mai rigar ma cire ta yi. Amma ta ce, "Fita Muhammad, ina son ka je ka fito da mota a kai ta asibiti." Babu yadda iya, dole sai tashi don zuwa taho da mota. Sai dai yana fitowa jiyo sautin ƙarar kukan ɗan jariri. Da sauri ya yo baya danna kansa zuwa cikin ɗakin. Lokacin tana ƙara nishi ne saboda kan wani ɗan na tahowa. Hamdala ya yi wa Ubangiji ya tafi gwiwoyinsa a ƙasa tamkar ɗan bal ya ci ƙwallo. Ya fashe da kuka yana ɗaukar jaririn. Sai a lokacin ita ma macen ta fito tana canyara ihu. Murya a wajen Ammi ba a cewa komai. Bakinta ya ƙi rufuwa, ta gutsuri dabino ta sanya a bakinta, ta tauna tana sanya wa yaran. Ai kuwa suka mulmule abinsu, suna tanɗe harshe. Yara kyawawa da su tamkar MD ya yi kaki ya ajiye. Ni ko ina kwance ina zubar da hawayen tausayin kaina. Da ma irin wahalar da mahaifiyata ta sha wajen haihuwata kenan. Tabbas yanzu lokaci yayi da zan nemo mahaifiyata a duk inda take. Na rintse idona ina zubar da hawaye. Ammi ta ɗora min su a ƙirjina ta ce, "Ki rungume su sosai a ƙirjinki, ki ji ɗumin su. Sannan ki yi masa addu'a." Haka kuwa na yi musu sannan na fashe da kuka. Tabbas ‘ya'ya rahama ne. Allah Ubangiji ya ba duk wanda bai taɓa haihuwa ba, idan kuma bai da rabo Allah ya ba sa haƙuri ya kuma ba shi a can. Amin ya Allah. Da sassafe muka fita don tafiyar da za mu yi ta mota ce. Hankalin kowa a kwance. Ammar ya kasa ya tsare, wai lallai sai dai in zauna a gaban mota. Innaro ta ce, "Yo ai wallahi baki isa ba, ni zan zauna a gaban mota kusa da mai gidana, saboda haka maza fito ki dawo baya." Murmushi na yi na fito daga gaban na dawo baya. Ai kuwa da sauri Ammar ya ce, "Ai kuwa ni ma ba zan zauna da ke ba, tsohuwa da ke, ni da sabuwa zan zauna." Innaro ta sanya buɗa ta ce, "Munafiki, ashe dai kana santa, kake wani muskilancin banza. Ai kuwa tun a can zan sanar da iyayenta jikatawa su san da mijinta muke tare. Kada wani ya yi maka ƙafa don wannan kyakkyawar jikatawa sai kyakkyawa irinta." Murmushi ya ce, "Idan munin nema aike kika shafa min." Su Baffa suka sanya dariya. Tafiya muke ana hira da hotuna, minti ɗaya biyu sai Ammar ya kalle ni, can dai Uncle ya gaji ya ce, To ni dai kada a zubar da mu a bar wannan kallon." Dariya aka sanya, ni ko na rufe idona saboda kunya. Sai ƙarfe 8 na dare muka iso garin Abuja. Kai tsaye na kwatanta musu gidanmu. Da sauri na juyo ya kalle ni sannan ya ce, "You know me ko?" Da sauri na ce, "Eh, na san ka, amma yanzu da can ban san ka ba." Ya ce, "Ni abokin Bilal ne, a gidanku yake, tare muka yi karatu ma." Wani irin abu ne na ji yana yi min yawo a zuciyata. Tuno da Bilal da na yi, na ce a fili, "Allah ya ji ƙan yaye Bilal. Haƙƙinka da na ɗauka Allah ya yafe min." Sai na goge wasu irin zafafan hawaye masu zafi.
Da sauri ya kalle ni ce, "Bilal ya rasu kike nufi?" Na ce, "Eh, ya rasu kusan shekara 1 kenan." Zufa ce ta fara kwarin mai ya ce, "Allah sarki, Allah ya ji kansa ya sa ya huta. Sai dai Allah ya sa ya auri yarinyar da yake yawan bamu labarinta." Murmushi na ce, "Bai aure ta ba yaya Ammar, kuma sanadiyar santa ne ya kashe sa." Da sauri ya ce, "Kai, amma in dai ta san yana son ta, ta wulaƙanta sa, Allah ya saka masa." Na murmusa murmushin da ya fi komai ciwo, na ce, "Ba kowa bace yarinyar da yake so kamar ransa, ita ce ni Zulfa." Da sauri ya kalle ni ya ce, "Zulfa, me yasa kika ƙi aurensa?" Saboda ba mijina ba ne, amma ban da wannan ni babu abin da ya yi min. Shiru yayi bai sake cewa komai ba, amma na lura jikinsa a sanye yake har muka zo gidan. Kabara Inno ke yi tana salati har da tafa hannu. Ta ce, "O duniya nake ko a barzahu, kai Ammaru, anya kuwa ba gidan yankan kai aka kawo mu ba? Ni dai wallahi ku sauke ni don ba zan shiga wannan gidan ba." Murmushi Ammar yana jin wani iri na rashin abokinsa. Kusan ma aminansa ne saboda tare suka yi karatu, kuma tasu ta zo ɗaya shi da Bilal. Dan shi ma mutum ne mai bautar Ubangiji da kuma kiyaye dukkanin wata shari'a addinin Musulunci. Gashi ya yi riko da tarbiyyarsa, bai watsar da ita ba a inda iyayensa ba sa ganinsa. Ya riƙe kowace irin buƙatarsa, alhali kuma ga matan nan kamar banza, wasu ma har kawo kansa suke yi. Sosai Hajiya Inna ke kuka tana rungume da Zulfa. Tana cewa, "Allah sarki Zulfa, Allah sarki Zulfa, bayan wuya sai daɗi, gashi yau Allah ya haɗa mu ni da ke. Hakika ke da Bilal ina son ku a cikin jikokina. Babu jikan da na fi so kuma a yanzu da ya wuce ke, saboda Bilal shi tashi ta zo ƙarshe." Sai ta fashe da kuka. Sai Inna Ro aka ware murya ana taya Hajiya Inna kuka. Daman tun zuwan mu na ga tasu ta zo ɗaya da Hajiya Inna. Dan ita Inna ba ta da kara idan baka yi mata ba, fada take, ba ta jin kunyar komai. Sosai na yi mamakin 'yan gidanmu sai shigowa suke gani na. Ko hakan yana da nasaba ne da yadda suka gana canja ba kamar Zulfar da ba? Zulfa mai girman kai da jijji da kai da nuna isa da mallaka. Amma yanzu na koma tamkar ruwa saboda sanyi. Ga kuma sanin darajar na gaba da ni, don abin da na aikata a baya bai haifa min da ɗa mai ido ba. Wani irin mari ya sharara mata sannan ya ce, "Ke Zubaida, ina son ki sani ni ba sa'an wasan ki ba ne. Idan kin saba a gida ki yi wa iyayenki, ni baki isa kin yi min ba. Banza mara kunya, wacce ba a koya mata yadda za ta yi wa namiji magana ba." Yana faɗar hakan ya fice baki ɗaya daga gidan. Yana fita ta rushe da wani irin matsanancin kuka tana cewa, "Wallahi zaka san ni ka yi wa wannan wulaƙancin. Sai ka dafa ƙafafuna, ka bani haƙuri don baka san ƴar wacce kake aure ba ne." Tana faɗar hakan ta ɗauki wayarta ta kirawo Anti Fati. Tana yi tana karkaɗa ƙafarta. Wato ya zo gidan sai ta dimilmila shi kamar waina idan ya shigo hannunta. Da sauri ta tashi tana cewa, "Anti Fati, wai me ya faru ne na ji kina kuka?" Anti Fati ta ce, "Rufaida, me ma bai faru ba. Yanzu haka lalurar da na sanya a sawa Zulfa ita ce ta dawo jikina. Don kuwa a yanzu haka wari nake fama da shi. Gashi baban ku san baya ganin mutunci na. Yanzu haka ma ta haihu 'yan biyu." Wata uwar ashar Rufaida ta yi ta ce, "Anti Fati, ta yaya kika bari har ta haihu? Ai na so a ce ma yanzu tana lahira ita da yaran cikin nata. Ni ai a gani na yanzu sai yadda kika yi da gidanmu tunda ke ce mai yara. Sai gashi wata marar galihu ta zo ta fara ambaliyar yara har biyu. Gashi ni ma Suraj na ta yi min yayyafar rashin mutunci. Don kuwa ashe har bin mata yake, saboda haka ma yasa na bugo miki a san yadda za a yi. Don ni ba zan iya zama da shi da wannan mummunar ɗabi'ar ba." Anti Fati ta ce, "Amma Rufaida, baki da hankali wallahi. Ina cikin wannan halin kike magana zuwa wajen boka? Duk da bana jin zan iya daina bin bokaye, amma yanzu shawara muke buƙata ba boka ba. Daga bisani kuma sai mu san yadda za mu yi. Don ni ma dama ba zama zan yi ba, don na ga abin da Muhammad kamar wanda ke buƙatar sanya shi, don na ga abin da Muhammad sai addu'a." Tana cikin maganar Surayya ta shigo, hannayenta ɗaure a ƙirjinta tana zubar da hawaye. San ba ta son wannan mummunan halayya ta mahaifiyarta ta bin bokaye, amma kullum maimakon ta yi hankali sai ƙara gaba abin yake. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.